Labaran duniya da farko ga muhimman kanunsu. Ana ci gaba da tattaunawa don cimma yarjejeniya da Amurka da Iran. Dakarun kare juyin juya halin Musulunci a Iran sun bayyana cewa ƙasarsu a shirye take domin fuskantar dukkanin wata barazana daga Amurka da Isra'ila. A Najeriya, Majalisar Dattawan ƙasar ta amince da daftarin aikewa da sakamakon zaɓe ta na'ura. Isra'ila na ci gaba da ruwan wuta a yankin Falasɗinu. Yanzu kuma ga cikakkun labarun. Ana ci gaba da gudanar da tattaunawa tsakanin Amurka da gwamnatin Tehran a babban birnin Oman, inda gwamnatin Musulunci ta Iran ta bayyana cewa dukkanin wani barazana ko nuna ƙarfin soji da Amurka za ta yi ba zai sa ta miƙa wuya domin a kai ta ƙasa ba. Masu shiga tsakani dai sun bayyana cewa ƙasashen biyu sun fara gudanar da tattaunawar domin cimma yarjejeniyar dakatar da faɗace-faɗace a yankin Gabas ta Tsakiya. Amurka dai na son gwamnatin Musulunci ta Iran da ta daina shirin ƙirƙirar makamai masu linzami, wanda gwamnatin Tehran ta bayyana cewa muddin ƙasar za ta daina shirin ƙirƙirar makamai masu linzami da makamin nukiliya, dole ne a cire mata takunkumin da aka ƙaƙaba mata. Isra'ila na ci gaba da yin ruwan wuta a yankin zirin Gaza. Ana tsaka da tattaunawar cimma yarjejeniya tsakanin gwamnatin Isra'ila da kuma ƙungiyar Hamas, aka hangi wasu jiragen yaƙi ɗauke da bama-bamai inda suka jefa zuwa wani gida. Isra'ila ta kashe mutum uku a arewacin Lebanon a daidai lokacin da ake tattaunawa domin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a yankin zirin Gaza, wanda Amurka ke ƙoƙarin kawo ƙarshen faɗan da ya laƙume rayukan aƙalla mutum 77,000. Tuni dai ƙungiyar Hezbollah da 'yan tawayen Houthi na Yemen suka yi gargaɗi ga Isra'ilan, inda suka bayyana cewa dukkanin wani hare-hare da Isra'ila za ta kai, za su mayar da martani mai zafi. Ƙarshen labaran duniyar kenan.